Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 47 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ina komawa ɗaki na kira Ramatu da wayata, tunda ita ma na haddace lambar ta. Ta yi murnar jin murnata, ta ji daɗi jin na samu waya za mu riƙa gaisawa. Mun jima muna hira da ni da ita, har gwarancin Nur sai da ta saka min. Gajiya ta yi, na ga dare ya yi, ta fara hamma. Ina faɗin, "Wake mijinki baya nan ne?" Ban san me na ce ba, sai ji ne baki na ce i. Da mamaki Ramatu ta ce, "I kuma ke kaɗai ce yanzu a wannan gidan, Hasiya?" Da sauri na gyara magana ta da cewa yana nan, abokinsa ne ya zo suka fita tare, yanzu zai shigo. Sai Ramat ta sauke numfashi kafin ta ce, "O, na zata baya nan ne. Na ce ko ya je ƙauyen su ne." Ni dai daga nan ban ƙara magana ba, na samu muka sallama. Ban haƙura ba na kira Adda Fati na ce ta turo min lambar Adda Ruƙayya. Ita ma ina so na yi magana da ita. Har ma da amma. Ƙaramin tsaki Adda Fati ta ja kafin ta ce, "Baki da hankali Asiya. Kin san ƙarfe nawa ne yanzu?" Sai da ta faɗa na duba agogon wayata na ga 10 ta wuce. Jiki a sanyaye na ce, "Sai da safe." Bata amsa min ba, ta kashe wayarta. Waya ta ɗauke min hankali sosai domin kwanciya ne a kujera ina ta danne-danne tare da yin game. Na jima sosai ban yi bacci ba, sai da na ji idona ya fara yaji. Washe gari ma Ummi ni ta roƙa na saka musu ruwan zafi, sannan na ara musu kofuna za su sha tea. Ni ma ba kayan kicin ɗin gare ni sosai ba, abin da nake da shi na ba su. Ranar kamar a gidanmu ne bikin, saboda duka danginta nan suka zo da rana, aka kuma gyara mata ɗaki. Ni ma ba laifi ban wani zauna a ɗaki ba, ina ɗakin Ummi ina ganin abin da suke yi. Da rana ma Hajiya Zainab ce ta ce kada na dafa abinci, daga gidan su Ummi za a kawo. Lafiyayyar jalof har da nama suka ɗibar min a kula mai yawa. Shi na ci da rana har na ajiye na dare. Da yamma kafin ƙawayenta da sauran 'yan uwa duk sun watse, sauran da suka rage ango ya kawo mota har da Ummi suka ɗauke ta zuwa gidan surukanta. Amma kafin su tafi sai da Hajiya Zainab ta ce, "Ga Ummi nan, mu zauna lafiya da juna." Na ce mata insha Allah. Ni dai ina ganin haka na shige ɗaki na kulle, na ɗauro alwala na sallar magariba. Sannan na ɗauko wayata na ƙara kiran Adda Fati. Na yi mata tilin lambobin da na ce ta turo min. Ba jimawa sai gashi ta turo min lambar. Cikin rawar jiki na kwafi namba Adda. Jikina na rawa na yi sallama. Cikin zumuɗina ina kiran sunan Adda. Bata gane ni ba sai da na ce Hasiya ce. Sannan cikin shaƙiyanci ta ce, "Au, Hasiya ce, kin gama fushi da uwar taki kenan kin kira." Kasa magana ne saboda kunya. Cikin sanyin murya na ce, "Ku yi haƙuri Adda." Bata damu ba ta ce, "Ga uwar taki tunda yanzu kin gane muhimmancinta." Na san tana miƙa ma amma wayar ta fice daga ɗaki, ina jin murya amma na ta kiran sunana. Sai kawai na sakar mata kuka ina faɗin, "Amma ki yafe mun dan Allah." Murmushin nan nata ta mun kafin ta ce, "Baki min laifin komai ba Asiya. Ban kuma riƙe ki a raina ba, na san komin daren daɗewa wata rana za ki kira ni ki gode min." Ina share hawayena na ce, "Ki yi haƙuri." Na ce, "Kada ki damu, ba komai, yanzu dai ki faɗa min kina lafiya, ina Abubakar? Ina fatan ba wata matsala ko?" Cikin sanyin jiki na ce, "Lafiya ƙalau muke amma." Ina jin ajiyar zuciyarta kafin ta ce, "Alhamdulillahi. Dama ni na sani akwai wani lokaci da zai zo mutane su gane babu mai yi sai Allah." Ina gyaɗa kaina kamar tana ganina na ce, "Amma kin ga fa babu abin da ya samu Asali, wannan wayar ma shi ya siya min ita jiya." Amma na dariyar jin daɗi ta ce, "Dama ai ke baki isa ki yi ma wani mutum arziki ba, balle ki masa talauci, kuma ke baki isa ki sauya rayuwar wani ba, Allah kaɗai ke da wannan." Da sauri na ce, "Haka ne amma." Nasiha ta ci gaba da mun tana ƙoƙarin nuna mun komai da ya faru a baya ba ni bace, daga Allah ne, kamar yadda take ƙara gaya mun yanzu.
Na kasa buɗe baki na faɗa mata ƙalubalen wannan auren, sai na ji ba zan iya wargaza mata wannan farin cikin nata ba. Sai na shiru da bakina, na saki jikina muna ta hira. Cikin shagwaɓa na ce, "Na yi kewarki, amma yaushe za ki zo?" Dariya ta kafin ta ce, "Hasiya, ki zauna lafiya a gidan aurenki, ina nan wata rana. Ke da Abubakar za ku zo ku gaishe ni insha Allah." Sai na kasa ce mata komai, sai na basar da wannan magana. Ina faɗin, "Amma kina jin daɗin zaman can ɗin kenan?" Alhamdulillah, hankalina a kwance, na san 'ya'yana suna cikin tabbatacciyar rayuwa wacce na yi musu fata. Jin amma na lafiya ya sa na ji na samu nutsuwa. Mun jima muna hira, ina bata labarin gidan da nake ciki. Jiya an kawo wata amarya, za mu zama mu biyu kafin sauran su tare. Amma ce ta min faɗan na kama kaina, na san dai ƙalubalen zaman gidan haya. Ji na yi kamar ban ji ba. Na ji kamar ban ji ba, na gani ne kamar ban gani ba. Sai a zauna lafiya. Na ce mata insha Allah. Sai da aka kira sallar isha'i sannan amma ta ce za ta yi sallah. Ni ma na je na yi. Muka yi sallama. Ban samu kiran Adda Rukayya ba sai da safe, kuma bata ɗauka ba. Sai da rana ta kira muka gaisa, ta min murnar jin na yi waya. Ta ce dama rashin wayan nan ba daɗi, gwara dai a riƙa jin mutum. Ba mu cika haɗuwa da Ummi ba tunda tana cin amarci, sai dai ranar Litinin mun haɗu da safe. Ta fito ɗiban ruwa, ni ma haka. Na muka gaisa cikin sakewa, sannan da rana ta kawo min cincin da su dubulan da yawa har da alkaki. Ban taɓa ganin mijinta ba sanda yake fita ina ɗakina, kuma sanda yake shigowa ma bana waje. Ina cikin ɗakina. Sai dai ina jin su ta bakin maza da mata, ina tunanin abokansa ne suka zo ganin amarya da yamma, to ina jin hirarrakin su. Ba jimawa ta fara girki, ranar ma ni na san mata kayan miya tunda na niƙa shi na tafasa. Ya ma kusa ƙarewa na faɗa mata ta saka aka kawo mata daga gida. Ta saka aka kawo mata daga gida, ba a samun kayan miya a nan. Ɗan aiken ma wahala yake. Domin ni ko almajiri ban taɓa gani ba. Ni na riƙa damun Adda Fati da waya ina mata shagwaɓa, bata ƙara zuwa duba ni ba. Sai gashi ta zo ita da yaran gabaki ɗaya. Har da Habiba suka yi nan mun. Ta zo min da kayan miya mai yawa har na ɗiban ma Ummi, tunda ita ma da aka kawo mata nata ta ɗiban min har da kayan lambu. Har ƙofar ɗaki na ta zo ta buga min, na buɗe, ta bani na karɓa, ina mata godiya. Sannan na raka Sa'ad da Fati ɗakin ta suka gaisa, ta tarbe su hannu bibbiyu, ta ba su ruwa da lemo, tana ba su haƙurin cincin ya ƙare. Na ce kada ta damu, na wajen nawa da ban cinye ba na ba su kuma sun ci. Ko da yaushe ina shiga ɗakin Ummi sai na ji kamar nawa ne saboda ya tsaru. Sannan ko da yaushe cikin ƙamshin turaren wuta. Sannan Ummi akwai ɗaukan wanka da gayu. Ni dai tana burge ni sosai. Da za mu tafi ta ba mu Hanif da Hanifa 200, ta kuma rako mu har barandar ɗakinta. Da muka koma ɗakina da ta yaban halayyarta, tana mun faɗan mu zauna lafiya. Shinkafa da miya ne mana muka ci muka sha, sai bayan la'asar suka shirin tafiya. Da Adda Fati ta ce ina Abubakar, sai ne mata ƙarya yana wajen aiki. Sai dai wani abu da ya bata mamaki, ita da Habiba suka kwashe kayan akwatina suka jera mu a cikin wardrobe. Amma ko abin da ba su ga ko zare namiji ba. Da ta tambaye ni sai na rasa me zan ce mata, sai ƙaryar ya kai wanki ta faɗo min, na ce mata da safe ya kwashe ya kai wanki. Adda Fati har tana ce mun me yasa ni ba zan kwashe na wanke masa ba. Na ce shi ya ce na bar shi zai riƙa kaiwa ana wanke masa. A raina ko na ce ina na gan shi ma. Ina dai wanke kayana in sun yi datti saboda akwai sabulun wanka da na wanke. Tun da ya zo ya kawo min wayan nan bai ƙara zuwa ba. Kuma a waya bai wuce sau biyu ya kira ni ba. Shi ma muna gaisawa ya ji lafiyata sai ya ce min baya nan, sun yi tafiya ne. Amma in ya dawo zai zo. Ya tambaye ni ba wata damuwa, na ce mishi tun daga ranar bai ƙara kirana ba, ni ma ban taɓa gigin kiran shi ba. Haka na ci gaba da lallaɓa rayuwata a yadda ƙaddara ta zo mini. Jin daɗi na ɗaya tarewar da Ummi ta yi. Domin kuwa in na gama aiki na Zan je ɗakinta ko ita ta zo mu sha hira. Da yake tana da surutu, shi yasa duk wani labarin da ya dangance ta, ta faɗa min da namijinta. Sannan muka yi girki muna zuba ma junanmu. Ban taɓa bata labarin mijina ko yanayin rayuwata ta baya ba. Abu ɗaya na taɓa gaya mata da ta taɓa ce min hala ni buzuwa ce, na ce mata a'a, amma Bafulatana ce, babanmu kuma Bazazzagi ne. A lokacin dariya tai tana faɗin shi yasa sunanki ya zama Hasiya kenan. Dama sunan Fulani ne. Ni kuma sai na ce mata ba sunan Fulani ba ne, sunan ƙanwar babanmu mai rasuwa na ce. Daga nan kuma sai ranar kawai ta zo ɗakina. Mu hira, ta ce min bata taɓa ganin mijina ba ko matafiyi ne. Sai na samu kaina da ce mata i, saboda ba ni da mafita. Bayan wannan bata san komai a kaina ba. Ummi ta iya girke-girken zamani sosai, ni kuma na fi iya na gargajiya. Tunda na saka Adda Fati zuwanta ta kawo mini garin ɗan wake. Tunda na yi ɗan waken nan na zuba mata ta ci, ta ji daɗin sa. Ta ce mijinta na son ɗan wake, zan koya mata. Na ce mata me zai hana. Shikenan sai muka haɗa kanmu ni da Ummi. In tana girki nakan shiga in gani, sai dai ko in mijinta yana nan. In baya nan tare muke yi, ni kuma dama mijina baya nan. Takan kai dare a ɗakina sai mijinta mai suna Muhammadu ya dawo sannan take min sallama. Ba da wata damuwa, rayuwa daidai misali mai sauƙi nake gudanarwa. Muna waya da amma kullum tunda kuɗin da ya saka min a wayar sun kai 3,000 har lokacin ba su ƙare ba. Ummi kuma tana da sati 2 ta ce min za ta koma aiki tunda tana koyarwa. Duk sai na ji babu daɗi tunda mun fara sabawa. Sai dai ba ni da yanda zan yi tunda saboda ni ba za ta fasa aikinta ba. Zaune yake a falon sa mai cike da kayan alatu na more rayuwa. Wata takarda ce a hannunsa yana dubawa, sanye yake da riga da wando farare. Rigar ba ta da hannu, kamar ta shan iska ce. Babban mutum ne domin zai iya kaiwa kimanin shekaru 58 zuwa da 9 a duniya. Alhaji Jibril kenan, ma'aikaci ne a hukumar NEPA ta jihar Kaduna, wanda ya fi shekaru 20 yana aiki. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa ce ta yi sallama a ƙofar falon nashi, ya amsa mata lokaci ɗaya tare da bata izinin shigowa. Wata gajeriyar matashiyar budurwa ce ta shigo wankan tarwaɗa, tana sanye da doguwar riga baƙa, ta yane kanta da mayafin, ɗauke da faranti sannan da kofi a kai yana tururi, alama dai tea ne. Gaban shi ta ƙarasa kan teburin kusa da shi ta ajiye, sannan ta duƙa tana faɗin barka da hutawa baba. Cikin murmushi yana kallon ta ya amsa mata da cewa yauwa, sannu da ƙoƙari Zara'u 'yar baba. Kanta na ƙasa ta murmusa, shi kuma sai ya ajiye takardar. Ya sunkuya ya ɗauki kofin ya kurɓa sau biyu kafin ya sake ɗagowa yana kallon ta. Cikin jin daɗi ya ce Allah ya miki albarka Zara'u. Ta amsa da amin. Miƙewa ta za ta fice bayan ta masa sallama, saboda tsarinsa in yana cikin falonsa yana hutawa baya buƙatar ganin kowa, ko da kuwa uwar tasu ce. Zara'u ce kaɗai takan shiga saboda ita ke haɗa mishi tea ɗin da yakan sha in yana hutawa kafin ya shiga bacci. Kiran sunanta yayi, ta amsa tana juyowa. Ya ce Mubarak ya shigo kuwa? Girgiza mai kai tai kafin ta ce a'a, amma ina jin duk inda yake yanzu yana hanyar gida. Kai ya jinjina kafin ya mata alama da hannu ta tafi. Har ta ƙurewa ganinsa yana.